Insha Allah rabi, masu kallon mu, yanzu za mu buɗe taro da addu'a kamar yadda kuke kallo. A malam, a buɗe mana taro da addu'a.
Ai salatu annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfari hailana sha daidai.
Istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. La ilaha illallah.
Falaki da nasi, yanda muka zo lafiya, Allah sa mai taro lafiya, mu watse lafiya. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu.
Filin gurin biki kamar yadda kuke kallon mu na Zuciyar Dambe inda ake gabatar da shi. Gani ga Sanata Tawa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Sanata Tawa, da farko barkar ki zuwa gurin wannan biki.
Barkan ka dai, Malam Mustapha Kano YouTube.
A yau bikin ansa sunanki SA Leke-leke, saboda gashi yau kin leko gurin wannan biki na Zuciyar Dambe.
Ai dole dole ne in leko. Ai ni da abin da aka ce ya shafi dambe, to wala ba kude wala ba hari wala gura ma da sai an ga na bayyana.
Kin zo gurin wannan biki, me ya fi faranta miki rai da wannan biki?
To gaskiya ba laifi, alhamdulillah. Saminu J Umar ya yi ƙoƙari sosai kuma ya cika mai kishin dambe na gaske yaron. Gaskiya ya yi rawar gani yaron nan.
Me saƙonki da al'umma na faɗin duniya ga wanda suke kallon dambe?
Fata na ga al'umma masu kallon dambe, musamman irin shugabannin manya-manya supporters na dambe, ina so don Allah don annabi su kokarta su dafa wa yaron nan baya, don yaron gaskiya yana da kishin dambe fiye da tunanin mutum. Ina fatan don Allah yadda yake ƙoƙarin nan su ƙara dafa mai, su bashi ƙarfin gwiwa da zai fi yadda yake a yanzu.
Masu kallon mu, kuna tare da mu a wannan gurin biki kamar yadda kuka ji mu da Sanata Tawa yana ta wannan jawabi. Wannan biki dai ya tara mutane daban-daban daga jihohi daban-daban a faɗin Najeriya wanda suka jira. Akwai na ƙasashe ma wanda da za su zo, Allah bai ba su damar zuwa ba, wanda suke cikin wannan gurin. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu in Allah ya so. Da wannan gurin, gurin ne na haɗin kai da ci gaban al'umma kamar yadda kuka sani. Saboda haka insha Allah rabi muna fatan kowa da kowa zai ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe. Ni na naku Musbahu Kano YouTube ne kawo muku shirye-shirye a cikin wannan gurin biki na Zuciyar Dambe. Kamar yadda kuke ganin al'umma wanda suka ziyarci wannan gurin biki. Da farko, ya sunan malamin?
Sunana Said Abubakar Abdullahi, amma an fi sanya Dan Halifa.
Dan Halifa, daga wani gari ka zo gurin wannan biki?
Ni daga Kano na zo, Dorayi.
Kana cikin garin Kano?
Ina cikin garin Kano.
Me ya fi faranta ma rai da ka zo gurin wannan biki na Zuciyar Dambe?
Wallahi yanda aka zo aka yi komai cikin kwanciyar hankali, ba fargaba ba komai. Kuma mutane suka ba mu haɗin kai suka zo yanda ya kamata. Kuma yanda aka sauke mu mun ji daɗi, alhamdulillah. Gurin ɗin Zuciyar Dambe, Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
Da masu kallon dambe?
Muna faɗa wa kowa shi dambe ba faɗa ba ne, wasa ne na nishaɗi, al'adar mu ce. Muna yi wa kowa fatan alkhairi.
Haɗa zumunci.
Yawwa, tabbas.
To wannan wasa dai yana haɗa zumunci daga guri daban-daban inda kuke kallon al'umma wanda suke durowa. Wato wannan abu ne mai muhimmanci, haɗa zumunci. Ba wai ta dalilin wasan ba, zumunci yana iya haɗuwa ko biki ko suna a kowane ɓangare. Mun gode. Masu kallon mu, har yanzu muna gurin wannan biki kamar yadda muka gaya muku na Zuciyar Dambe, yadda baki daga daban-daban suka hauro suka zo gurin wannan biki. Da farko, ya suna malam?
Kana magana da Sagiru Salihu, Angon Malanta. Yawwa, na zo wajen wannan biki na Zuciyan Dambe. Ina ma jama'a fatan alkhairi da Allah ya sa da kowa da izo nan lafiya, Allah ya koma da kowa lafiya gida. Kuma ina ƙara jawo hankali daga gidajenmu na Zuciyan Dambe, Allah ya ƙara ba mu haɗin kai da jajircewa da wannan shugabanci da ake yi. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara kai mu wani lokacin da za mu ƙara haɗa wata gagarumin taron Zuciyan Dambe da tafi wuce ga wannan. Saboda ga mu dai kowa da kowa ya halarci daidai gwargwado, mutane daban-daban wanda suka halara wajen zuciyar bikin nan na Zuciyan Dambe. To ina fatan Allah ya koma da kowa gida lafiya.
Me ya fi faranta ma rai a wannan taro da ka zo?
Eh to, wallahi na zo kamar wannan shugaba namu ya karɓe mu hannu biyu, kuma an karrama mu, an ba mu makwanci mai kyau, an ba mu abinci daidai gwargwado, kuma dukka da muke saduwa an sai dai mu sadu a waya, to yau kuma Allah ya haɗa mu mun sadu ido da ido. Wannan abu shine ya daɗa faranta mu rai, wallahi na ji daɗi sosai a wannan biki na zuciya.
Akwai 'yan baya wanda da yawa wanda suke cikin wannan guri ba su samu halarta wannan biki ba, wani sako ne za ka tura musu?
Eh to, ina ma wanda ba su zo ba taro wajen taron nan fatan alkhairi, Allah ya sa dai kowa da kowa yana ƙoshin lafiya, kuma in Allah ya sa an ƙara sa wani taro, dan Allah wanda ba su zo ba su yi ƙoƙari su zo su ga irin karrama mun da aka yi, su ma su ji daɗi, ko da yake za su gani za a tura musu. Da fatan kowa yana nan lafiya.
To, muna da cikin wannan gurin taro na Zuciyar Dambe wanda kuke kallo ake gabatarwa a nan jihar Kano, wato a Ƙofar Mazugal, kamar yadda kuka sani. Fatan alkhairi. Cikin gurin wannan taro kamar yadda kuke gani na Zuciyar Dambe Foundation wanda ake gudanar da shi a wannan lokaci. Daban-daban mutane wanda suka ziyarci wannan gurin taro. Da farko, ya suna malamin?
Sunana Abdulkarim Shaibu Dangoyawa Kazaure.
Abdulkarim, daga wannan ɓangare ka zo wannan taro?
Daga Jigawa.
Daga Jigawa ka zo wannan ɓangare, me ya fi faranta ma rai da wannan taro da ka zo?
Gaskiya wannan taro ya burge mu, ya ƙara burge mu. Gaskiya mun ji abun, mun ji daɗin abun, kuma Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah sa na gaba ya fi na yanzu.
Wani sako ne da kai wanda za ka tura wa masu kallon dambe na duniya?
To, duka abokanmu 'yan kallon wasa duka yana gaida kowa da kowa, ban bar kowa ba.
Masu kallon mu, har yanzu muna cikin gurin wannan babban taro, wato na Zuciyar Dambe, wanda ake gabatar da shi a nan jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo, akwai baki daban-daban wanda suka zo daga gurare da yawa. Masu kallo za su ji da wa muke tare a wannan fagen gurin wannan taro na Zuciyar Dambe.
Gaskiya ne. To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma na yi murna sosai, na yi farin ciki da abin da ya tara mu, alhamdulillah. Da farko dai suna na Abubakar Yusuf daga ƙaramar hukumar Minjibir.
To Abubakar, gashi ka zo gurin wannan taro, me ya faranta?
Nan wurin ɗin da mu aka fara shi, kuma muna cikin 100%. Alhamdulillah, abin gaskiya ya yi, muna farin ciki sosai da wannan.
Wani sako za ka tura wa masu kallon dambe na duniya?
Gaskiya jama'a, ina muku fatan alkhairi sosai.
To masu kallon mu, kuna tare da mu a gurin wannan babban taro. Kamar yadda kuke kallon al'umma daban-daban wanda suka ziyarci wannan taro na Zuciyar Dambe a garin jihar Kano. A yau gani gashi, wato mai Zuciyar Dambe Samar da Umar Adimin kenan, shine wato Zuciyar Damben, shi ma shine zuciyar. Kamar yadda kuke kallo, mutane daban-daban suka zo wannan taro suka yaba. Yanzu ga samun, me zaka ce wa al'umma da wannan taro da ka hada muhimmi na Zuciyar Dambe?
To, ina makwa fata da kai da suna Saminu Shehu Umar Adamu da Zuciyar Dambe. Wannan taro mun haɗa ne domin a sada zumunci, inda wasu da yawa aka bi wannan waje domin su ga an sada wannan zumunci, wanda na ji daɗin da baran iya misalta shi ba, alhamdulillah.
To Saminu, ka haɗa wannan taro, kuma muna ganin wannan taro shine karo na farko na ita wannan Zuciyar Dambe. Wani irin ci gaba wannan Zuciyar Dambe take kawowa, ko kuma wani irin ci gaba daga wannan farawa ta samu a wannan taro da ka fara da farko?
To gaskiya na ji wani daɗin wannan tambaya sosai. Zuciyar Dambe dai group ne na WhatsApp wanda ake kallon wasa a kowane lokaci. Ta fara yanzu muna ganin wajen shekara 6 kenan Zuciyar Dambe tana nan, inda ta yi cimma abubuwa da dama. Wasu especially ta wajen taimakon 'yan dambe. Wannan akwai lokacin da Ramadan ba shi da lafiya ta bashi naira 40,000. Akwai lokacin da Otaman ba shi da lafiya ta bashi naira 30,000. Akwai wanda a lokacin da Zazu ba shi da lafiya ta ka bashi naira 40,000. Akwai lokacin da Sha'aban Amai Ajo ta bashi 16,000. Akwai lokacin da Al'asar Ogan Boye ya ajo a bashi 14,000. Akwai lokacin da Kafi Dan Bici, lokacin da ya samu ciwon na a ciki, ta ka bashi naira 30,000. Akwai mai dan layan gwada ma da ya samu matsala, shi ma an bashi naira 22,000. Akwai Dogon Mai Takwasara wanda zai yi biki na aure, aka bashi naira 10,000. Akwai yan jarida, lokacin da za a yi musu ajo a Sokoto, muka ba su naira 5,000. Akwai dan Aliyu Zaki zai yi aure, muka ba shi naira 11,000. Akwai Shagon Laulun Gusa wanda ya ji ciwo sanadiyar makanta, aka ba shi naira 38,000, aka ce ya Allah ya ba shi lafiya.
Wannan ci gaba ne wanda 'yan damba suke samu ta wannan wajen mutane na Zuciyar Dambe, wanda mutanen da suke ciki ne idan abu ya fara dan dambe ko supporter, sai kaga sun taimaka, saboda wannan group din muna ganin kamar uwa ɗaya ne uban ɗaya ne. Duk da waje ne kallon dambe, amma mu muna da tarbiyya wajen da ba mu yadda wani wanda yake ciki mutum ya yi magana irin mutsun damben nan ka ce mai ƙarya ba ne. Kana haka za mu faɗa ma kayi kuskure, in ka ƙara za mu iya cire ka a group ɗin na har abada. Wannan shine a 'yan damba. Kuma a supporters wanda group ɗin Zuciyar Dambe ta taimaka, akwai ni lokacin da gini na ya rushe, akwai lokacin da suka ban ₦120,000 aka ce a tayi min da wannan ɗaki na lokacin da ya rushe. Akwai Lawan Boss, ya dan samu matsala lokacin ya yi accident, shi ma supporter ne, shi ma wanda yake cikin group din, saboda ƙoƙari da yake, shi ma a bashi ₦94,500. Wannan shine ci gaba da muka samu wajen taimaka ma mutane, wanda kuma insha Allah wannan abu ba ya tsaya ba ne. Za mu ga mun taimaka daga gidan dambe kan supporter, mu kenan karan kanmu ma za mu dinga taimaka ma kanmu da ikon Allah, don da za mu ga mun sada zumunci da sauransu.
To Saminu, mun ji nasarori, wani ƙalubale kuma aka samu a cikin wannan gurin?
So kalubalen da naka samu a rayuwa ko ta wajen wannan biki, na samu ƙalubale da yawa. Kasancewa a cikin group din yanzu mun kai wajen mu 1000, abu ne wanda ya kamata a ce an nuna ko ba za ka zo ba, ka nuna cewa irin goyon baya. Ba wani sai ka ban biyar ba shine na gane wai kana so na, ko da wajen ka zo ka nuna min ana tare. So akwai wanda suka taimaka wanda a wannan biki har na mutu ba zan manta da su ba, kamar irin shi ne su Alhaji Usman Shagari. Alhaji Usman Shagari mutum ne wanda bai daɗe da shiga group ɗin ba, ya ga ana so a yi wannan biki, ya ce, "To Saminu, ba na account ɗinka, ga 150,000 a yi huluna." Wannan abu wanda ya yi ba zan iya manta ba. Bayan sako na kuɗi da yake ban in ke raba ma 'yan damba da dai sauransu, abu ya ci gaba. Ina cikin wannan group akwai a Alhaji Siraja Kuɗi Sak Dambe na Kaduna kenan. Alhaji Siraja Kuɗi Sak Dambe, bayan ya biya, ya ba da kuɗin contribution ɗin da ya ka zo biki, ya ka zo mai wannan jajayen huluna. Hulunan da Alhaji Usman Shagari ya ba mu mun yi baƙaƙe ne, shi kuma da zai zo shi ma ya zo mana da huluna jajaye guda 15, wanda duk wanda ya zo wajen bikin nan na Zuciyar Dambe, hula guda biya ka bashi, an bashi baka kuma an bashi ja, wanda an ci an sha, ba wani abu da muka rasa. Sai na uku akwai Alhaji Shafi'u mai capacity na ɗan Nijar ne, wanda shi ma ya yi ƙoƙari ta wajen ya ga an sa da wannan zumunci, wanda ya so zuwa tun daga Nijar din, amma dan uzurrurruka ya karike shi. Wanda akwai mutane da yawa a cikin group din wanda duk wanda ya ba da wani contribution ina rubuta da sunansa, na san waye shi kuma na san yayi, wanda kuma ba samu iko ba, sai dan kan ce to Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya saka shine mafi alheri.
Gaba sai a tara ba.
Gaba sai a tara, tunda dai duk muna tare da wanda ya ba da wanda bai bayar ba. Na san yanayi, na san lokaci, rashin kuɗi ne ba wanda baya ciki, amma wanda suka yi ina ƙara mika musu godiya, abu ne wanda ba zan iya misaltawa ba. Sai godiya ga ni nake mika mai gida. Za ga wannan baki ya haɗu, an rasa mata ya haɗu, ni na gada koya to da taimakon mai gida muna musu bawo. Wani abun in ya kulle min kai, zan ce, "Mai gida, ya kake gani ya kamata a yi?" Shine yake tsara mai, ya ce, "Sami, ya kamata a yi kaza ne domin jin daɗin mutane, ya kamata a siyo wannan, a siyo wannan, a siyo wannan," wanda shi da kanshi ya kashe kuɗi a wannan biki, kamar irin su ledan biki da aka yi na take away wanda ba mu sa shi a ciki ba, ya kashe kuɗi. Akwai abubuwan da ba sai na fito na faɗa ba, saboda shi mai gidana ne, ko ba ya shi ma dan a faɗa ba ne. Duk wanda suka bayar ba sun bayar ba ne dan a faɗa, sun bayar ne dan Allah. Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Masu kallon mu, kun ji mu da Saminu J Umar kamar yadda aka gabatar da wannan biki, ko in ce ake kan gabatarwa, kuma in Allah so ya da plan na gaba za mu ji. Me za ka ce a ƙarshe?
So sai duk wanda yake buƙatar shiga group ɗin Zuciyar Dambe, ₦5,000 ne kuɗin rijista, ₦5,000. Namba da za ka yi rijista shine 08100252261. Kada yin magana ta WhatsApp, za ka yi rijista ka kasance ɗaya daga cikin group ɗin Zuciyar Dambe, ta inda za ka dinga ganin wasanni, kuma ana sada zumunci ta sada zumunci tsakanin kudu da arewa da gwada mata, duk supporter ne gidan. Sai kuma ƙarshe ina muku tallan kayan mu na mai gida na kuma ubana Musbahu Kano. Muna sai da takalma, shadda, maganin sanyi, maganin gyaran gida, maganin osa. Osa koya take, in dai ba na ajali ba ne, an dai ka muna magana an riga an tashi. Za ka kira mu da wannan namba domin siyan wannan magani, duk garin da kake za a kawo ma. Namban waya da za ka kira shine 070 44 92 59 sai a 83. Wannan namba za ka kira domin kai modelin a duk inda kake. Wannan shine namba mai gida na Musbahu Kano YouTube, ko kuma ka kira ni da kaina ta namba na 081 00 25 2261. Ina muku fata alkhairi, Allah ya saka.
To masu kallon mu, ne naku Musbahu Kano, M Kano TV. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah da muna kawo muku wannan shirye-shirye a faɗin duniya gabaki ɗaya. Fatan alkhairi, mun gode.
Yadda kuke kallo a yanzu haka muka kammala wannan taro, insha Allah rabbi yanzu za mu rufe da addu'a kamar yadda kuke kallo. Mala, rufe mana wannan taro.
Ni wa Annabi salati. Fatiha da ligi lafi yanda muka zo gurin nan lafiya, ko Allah mai da shi gida lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.